Mu ya ce a fito zanga-zanga ko a fito wani abu, ba al'adar shehinanmu ba ne. Wanda ya cuce mu, mu kai kukanmu wajen Allah. Mu ma'aikatan Allah ne. Duk da muke zauna nan, aikin Allah muke, ko aikin wa muke? Kuna zaton Allah zai bar mu bayan muna masa aiki? To mu kai kukanmu wajen Allah. Kuma insha Allah in muka kai kukanmu wajen Allah za mu ga natija. Allah ba zai bar mu. Saboda haka kar a ce za a yi wani zanga-zanga ko za a yi faɗa da gwamnati, ba al'adar mu ba ne. Dan wasu suna yi, mu abun koyin mu shine manzo Allah. Manzo Allah muke koyi shi. Manzo Allah shekara 13 yayi a Makka yana da'awa zuwa Allah, kuma yana cikin rauni da shi da sahabbansa, ana kashe sahabbansa a gabansa, amma bai ce su rama. Saboda ne? Saboda bai samu izini daga wajen Allah. Haka ya haƙura har sai da ya samu izinin fita daga Makka ya tafi Madina. Da aka je Madinan ma bai ce a rama ba sai da suka samu izini. Abun koyinmu na biyu shine Shehu Tijjani. A tarihin Shehu Tijjani ba inda ya taɓa yin zanga-zanga ko ya umarci almajiransa da su yi zanga-zanga, babu a littafin ɗariƙa. ‘Ya'yan Shehu Tijjani, gwamnatin Faransa ta sha kama su ta kulle su a prison. Ku je ku karanta tarihi. Akwai wanda aka ɗauke shi aka kai shi har Faransa ma, ‘ya'yan Shehu Tijjani na cikinsa, aka kai shi Faransa aka kulle shi. Amma halifofin Shehu Tijjani ba su ce a yi wa gwamnatin zanga-zanga ba, suka koma ga Allah har aka sake shi. Maulanmu Shehu Ibrahim a jawabansa da abubuwan da ya auku a Najeriya a gabansa, wanda duk wanda yake da shekara 70, 60 ya san abun da ya auku a 60s da 50s game da 'yan Tijjaniya a wannan ƙasa. Amma Shehu Ibrahim bai taɓa cewa a ɗauki makami a rama ko kuma a kashe ba. Su Maulanmu Shehu Abubakar Atiku suna nan, su Shehu Ibrahim suna nan, Shehu Man Tijjani suna nan, da sauran shehinan da duk suna nan. Me suka yi? Hanjaru suka yi da addu'a. Kuma wannan addu'ar sun bar mana shi, suna nan tare da mu. Abin da ya kamata kuma mu yi kenan. Abin da suka yi nan shi ne ya kamata mu yi, ba abin da wani ya yi ba. Wannan ba abin koyi ba, ma kwaikwaye da wani sai manzan Allah, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, halifofinsa kamar Shehu Ibrahima, Shehu Atiku, Shehu Man Tijjani, Shehu Abul Fatai, Shehu Dahiru. Kun taɓa ji a tafsirin Shehu Dahiru ya ce a yi zanga-zanga? Eh? Kun taɓa ji ya ce a zagi gwamnati? Jawaban Shehu Abul Fatai da ya taɓa yi a yawo da yake yi garurukan ku, kun taɓa ji ya ce ku yi faɗa da gwamnati? A littattafan Shehu Ibrahima, Shehu Atiku da suka bari, kun taɓa ce sun ce ku yi faɗa? Amma ba su hana ku addu'a ba. Wanda ya cuce ku, ku kai ƙaransa wajen Allah, abin da suka ce mana. Kuma gaskiya zan gaya muku, ba a haka muke zaune ba, muna yin abin da ya kamata. Shehinai suna yin abin da ya kamata. Har ma yanzu da baki ma mun ƙara, kun ji dai halifa yana ta bayani, ba a yi shiru ba. To saboda haka abin da muke so da ‘yan uwa, kowa ya sallah kar ya manta da shi shugaban masu wa'azi da Allah ya karɓi rayuwarsa, a yi masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya raye gidansa, ya raya masa ‘ya'yansa. Sannan shi Shehu Ɗahiru, Allah ya saka masa da alheri, shi ma Allah ya ƙara masa rahama, ya ƙara masa kusanci da manzo Allah. Shi kuma ɗan uwanmu Halifa Malam Sani, Allah ya gaggauta fito mana da shi lafiya, dawo mana da shi, ya zama taro da za mu yi na gaba yana zaune tare da mu. Wannan shi ne abin da muke buƙata. Amma duk abin da kuka sani, kuma duk wanda kuka gani ya cancanta a gani, to ana gane shi. Mutanen Kano suna yi, su Halifa Sunusi suna yi, su Shehi Shehi suna yi, a nan Halifa yana yi, mu a fitiyanance muna yi, sannan Halifa shi Ibrahim Shehu Ɗahiru yana yi, so ba wanda ya bari, kowa ana yi. Saboda haka ina kwantar muku da hankali, ba za a taɓa kama almajiri ma na Shehu Ibrahim ya shiru ba, balle halifa daga cikin halifofinsa, ko kuma mu bari sai mun ga Allah ya fito da shi lafiya ya dawo cikin mu. Wannan kenan. Sannan zan dawo kan shugabannin Fitiyanu na jiha.